Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar. A falon gidan ba ma ya sauke mata kaya ya juya, ita kuma ya barta da sallama. Sadiya na cikin bedroom ɗin Mujahid tana gyara masa, ta ji ana sallama, ta fito. Duka zatanta Karima ce mai aikinta da ta ɗauka tana zuwa da safe sai ta taya ta aikace-aikace, kawai sai ta ga Muhibba tsaye tana mata murmushi. Ido ta waro kafin ta ce, "My sis, ke ce ko Gizo ne?" Muhibba na dariya ta ce, "Kila Gizo ɗin ne." Sadiya ta nufe ta da sauri suka rungume juna cikin tsananin murna. Sadiya ta sake ta tana faɗin, "My sister, ke da waye?" Muhibba ta ce, "Yayanki yanzu nan suka sauke ni." Sadiya ta zaro ido tana faɗin, "Hamma yana ina, shin bai shigo ba?" Muhibba ta ce, "Ban sani ba ko zai shigo don ban ga alama ba." Sadiya na shirin magana suka ji buɗe gate. Da sauri ta fita ta leƙa ta windon falon ta dawo tana faɗin, "Wallahi ya tafi. Ina ga sai ya dawo, idan zai ɗauke ki kila ya shigo idan ya ga dama." Falon suka isa suka zauna a kujera ɗaya. Sadiya ta ce, "Wallahi na zata ya fasa kawo ki. Na yi ta kiransa jiya bai ɗaga kirana ba. Mun yi magana da Ummi jiya da safe ta ce min bai mata zancen ba." Muhibba ta kalle ta cikin mamaki kafin ta ce, "Au, ke ya faɗa miki zai kawo ni ne?" Sadiya ta tsuke baki tana dariya. Muhibba ta ce, "Addata, wallahi bai gaya min ba. Kina gani ko tafiyar mu Lere a ƙurarren lokaci ya faɗa min, sannan kuma bai faɗa min har Abuja za mu je ba." Addana danne dariyarta ta ce, "Kaɗan daga aikin Hamma kenan, shi fa komai kai tsaye yake yin sa babu ruwansa." Muhibba ta ce, "Ai fa na gani." Sadiya ta miƙe tana faɗin, "Kila ma bai faɗa miki nan zaki zauna ba, sai weekend za ku koma Zaria ko?" Muhibba ta zaro ido kafin ta ce, "Iye." Sadiya me za ta yi in ba dariya ba? Ta shiga kicin ta ɗauko mata ruwa da lemo ta fito tana faɗin, "My sister tare da Hammana." Muhibba ta tura baki kafin ta ce, "Makaranta ta fa, Adda na fara sakaci da karatun yara fa tunda aka yi auren nan." Sadiya na zama a gefenta ta ce, "Haba mana, me haka? Kada ki manta ku ne Ministry of Education fa gaba ɗaya, yau ko daina zuwa kika yi ba mai cewa don me, kuma duk wata dole a riƙa baki allowance ɗinki." Ko bata isa ta yi magana ba. Ta ƙara faɗa tana dariya, ita ma Muhibba dariya ta yi bata ce komai ba. Ruwa kaɗai ta sha, Adda ta ce ta haɗo musu breakfast, Muhibba ta ce, "Am okay wallahi, Ummi sai ta cika min ciki na sannan muka baro su." Sadiya ta ce, "Ni ma yanzu na gama sallamar ya Mujahid ya tafi office. Na yi ma Nihad wanka ta yi barci, ina gyara ɗakinsa ne kafin na yi wanka." Muhibba ta ce, "Je ki ci gaba da aikin ki, kin ji ai ina nan." Adda ta miƙe tana faɗin, "Okay, bar na dawo to." Nan ta bar ta a falon bayan ta ɗauki kayanta ta shigar mata da shi nata ɗakin. Bayan fitar Adda Sadiya ta ɗauko wayar ta a jaka. Da niyyar kiran Ummi sai ta ji karo da saƙon da ya saka ta dariya bata shirya ba. "Ki buɗe min ɗaki na malama." Haka kawai ya rubuta. Kenan ɗazu da safe ya turo mata kafin ya yi knocking, bata ma yi saving ɗin numbarsa ba sai a lokacin ne. Ta rasa me za ta saka masa, kawai sai ta yanke shawarar saka masa sunansa na yanka, sai ta saka masa Saif. Sai hannunta ya zarce da saving ɗinsa a haka. Kamar za ta sauya sai kuma ta bar shi a haka. Ummi ta kira suka gaisa ta faɗa mata sun sauka lafiya tana gidan Adda Sadiya. Ummi ta ce, "Masha Allah, ki ce ina gaishe ta, Allah ya huta gajiya." Daga nan suka yi sallama. Inna ta kira ta gaishe ta ta ce mata sun dawo suna Kaduna. Ita kuma tana gidan Sadiya. Inna ta ce ta gaishe ta, daga nan ta kira Anti Habiba suka daɗe suna magana. Ta ce mata tana asibiti ne ta zo awo cikinta ya fara girma. Muhibba sai cewa take za mu sha suna. Anti Habiba ta kwaɓe ta da faɗin, "Wa ya sani ko ina haihuwar ke ma zaki sauke naki." Tana jin haka bakinta sai ya mutu, ta kasa magana. Har suka yi sallama. Sani ta kira wayarsa a kashe. Jiya sun yi magana da Yaya Habibu da ta ce ba ta samun Sani a waya, ya ce mata karatu ne ya yi zafi kamar suna jarrabawa ne shi yasa. Gajiya ta yi da wayar ta maida ta jaka ta gida har ta fara bacci ta ji maganar Adda a saman kanta, sannan ta farka ta yi wanka ta saka riga da wando. Gefenta ta zauna da farantin kayan karyawarta tana faɗin, "My sister, zo ki shiga ciki ki kwanta kafin an jima." Muhibba ta ce, "Ina jin barci da gaske fa." Sadiya ta nuna mata ɗakinta tana faɗin, "Ki shiga ki huta kafin an jima kin ji?" Babu musu ta miƙe ta shige bedroom ɗin Adda, sai ta kusa zama 'yar ƙauye ganin tsaruwarsa. Kan gadon ta hau ta kwanta sai barci saboda gajiyar tafiya. Sai wajen 12 saura ta farka, shi ma wayar Anti Jidda ce ta tashe ta. Ko da ta tashi wayar har ta tsinke, sai ta yi ta kiranta daga baya amma bata ɗauka ba. Tana zaune saman gado sai ga Adda ta shigo. Ganin ta zaune yasa ta ƙaraso tana faɗin, "Har kin tashi? Ai baki daɗe kina barcin ba."
Muhibba ta yi miƙa kafin ta ce, "Na ji ai na warware gajiyar." Sadiya ta zauna gefenta tana faɗin, "Ai idan ka yi tafiya duk sai ka ji bayan ka ya ƙage, ka ji gajiyar duniya ta saukar maka." Muhibba ta ce, "Balle ni da bana son doguwar tafiya." Nan hira ta tsinke tsakaninsu. Kukan Nihad ne ya fitar da su falo. Adda ta tashi ta bata nono, Muhibba ta ɗauke ta, ta goya ta, sai ta koma barci. Mai mata aikace-aikace ta zo tana kicin tana wanke-wanke, su kuma suna falo saman kujera suna hira. Sadiya ta rasa yadda za ta shigo da maganar da ke bakinta, sai dabara ta faɗo mata. Ta kalli Muhibba tana faɗin, "Yawa my sister, gwara da Allah ya kawo min ke. Kin min laifi. Ƙafata har Zaria na so na taka na ji dalilin ki na aikata abin da kika aikata min." Sai Muhibba ta ruɗe. Cikin in'ina take faɗin, "Me kuma na yi miki ne muhin inna?" Sadiya ta gimtse dariyarta tana faɗin, "Laifi kika yi min babba makuwa." Muhibba kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi ban san laifin da na yi ba." Sadiya ta ce, "Amanar da na baki ne na gaba ki kula da ita ba." Muhibba ta ce, "Amana kuma? Wace irin amana?" Sadiya ta gyara zama tana faɗin, "Awu, har kin manta? Amanar da na damƙa miki mana ranar ɗaurin aurenki." Muhibba ta yi shiru tana tunani, har ga Allah ta manta. Cikin wani yanayi ta ce, "Ki tuna min Adda, wallahi na manta." Sadiya ta kalle ta ido cikin ido kai tsaye ta ce, "Amanar Hamma da na baki mana my sister, na ce ki kula da shi, ki kula da abincinsa da komai nasa, sai kuma na gan shi duk ya rame bayan da na yi tsammanin ganinsa ba." Ta faɗa cikin zolaya. Muhibba ta buɗe baki kafin ta ce, "To yaya kike tsammanin ganinsa?" Ada ta ce, "Na gan shi ya yi ƙaton ciki mana yana tafiya da ƙyar, me Muhibba za ta yi in ba dariya ba?" Adda Sadiya na taya ta tana faɗin, "Eh mana, amma maimakon ƙaton ciki sai na ga duk ya rame. Kuma na san my sister ta iya girke-girke masu daɗin da idan Hamma ya same su da yanzu ya zama tulele." Muhibba na danne dariyarta kafin ta ce, "Ai idan ya zama tulelan ba zai gani ba." Sadiya ta ce, "Ai na fi son ganin sa a haka, ba na son yana rama." Muhibba ta ce, "Shine ya faɗa miki bana kulawa da shi?" Hararta Sadiya ta yi kafin ta ce, "Ko bai faɗa min ba, ai ina ganin sa da ɗan wuya, amma ke kin yi ɓulɓul da ke, daga alamu dai ya fi ki iya kiwo." Muhibba ta ce, "A ai ba laifi na ba ne." Ada ta ce, "To ka ji ki, laifin wane ne kuma?" Muhibba ta sauke numfashi kafin ta ce, "Nashi ne mana, baya cin abinci na ko na girka." Addu'aranta ta ce, "An zo wajen," kafin ta ce, "Ban gane ba. Kin taɓa bashi ne ya ce ba zai ci ba?" Muhibba ta girgiza kai kafin ta ce, "Gaskiya ban taɓa bashi ba, na dai ga baya buƙata ne kuma bai taɓa nema ba." Ada ta gyara zama tana faɗin, "Ba sai ya nema ba ai, ko kuma ya ce yana buƙata ba Muhibba. Haƙƙi ne a kanki a matsayinki na matarsa, ki dafa abinci ki bashi ya ci. Ke koda zaki shekara kina dafawa bai ci ba, haƙƙin yana wuyanki ne. Ballantana na san wane ne Hamma. Yana da ƙyanƙyami, amma na tabbatar ke zai iya cin abin hannunki idan kika dafa kika bashi ba zai ki ci ba." Muhibba ta yi shiru jikinta yayi sanyi. Sadiya da ta fahimci haka sai ta dafa kafaɗarta tana faɗin, "Saurare ni da kyau Muhibba, ba domin Hamma ɗan uwana ba ne, sai domin gaskiya sunanta gaskiya, daga kuma ƙinta sai ɓata ne. Ki sani Ubangiji ba zai miki uzurin wai bai taɓa tambayar ki ba, ke dai ki gyara zaman aurenki da lahirarki, sannan kuma kamar ƙanwata na ɗauke ki, ina so ki yi zaman aure ne irin na kowace mace 'yar gatan mijinta. Sannan ina so ki kula da Hammana, bai samu kulawar kowa ba, ba cikin mu ya tashi ba, rayuwarsa kusan gaba ɗaya a cikin kaɗaici ya yi ta. Dan Allah Muhibba ki cire komai a ranki, ki riƙe aurenki hannu bibbiyu. Hammana bai da matsala, ba kuma za ki samu matsala da shi ba da izinin Ubangiji." Ta faɗa cikin wani irin yanayi. Muhibba ji ta yi gaɓoɓinta sun yi sanyi, cikin wani irin yanayi ta ce, "Insha Allahu Adda, na yi miki alƙawarin zan gyara idan muka koma gida." Adda Sadiya ta ce, "A'a ba sai kun koma gida ba, daga yau daga yanzu nake so na ji kin ce za ki gyara." Muhibba ta ce, "To insha Allahu daga yau zan gyara Adda." Adda Sadiya ta washe baki kafin ta rungume ta tana faɗin, "Thank you my sister, Allah ya zaunar da ku lafiya." Ta amsa mata da amin. Kafin su saki juna, Muhibba ta kalli Adda cikin cewa kafin ta ce, "Amma nan zai bar na kwana a gurinki ko?" Sadiya ta ce, "Ina, ai ko ya barki ba zan bari ba, gidanki zaki koma, bari ma ki gani." Wayarta da ke gefenta ta ɗauka ta kira shi har sau biyu bai ɗauka ba, sai ta kalli Muhibba kafin ta ce, "Kin yi alƙawarin zaki gyara daga yau. Nan da sati ɗaya nake son na ga duk kun kasa tashi saboda ƙiba da kwanciyar hankali." Muhibba sai ta hau dariya, gaskiya tana ƙaunar Adda, tana da daɗin zama. Hira suka zauna suna ta yi, hirar ma Sadiya ce ke bata shawarwari, tana bata wasu daga cikin labaran da Ummi ta riga ta faɗa mata na aurensa da Majida da kuma Amira. Sai bayan sallar azahar, bayan sun yi sallah suka shiga kicin. Adda Sadiya tana da miyar nama, farar shinkafa kawai suka dafa sai suka haɗa kunun aya suka sha. Sai bayan sun gama ne Saifuddin ya kira Sadiya da zumuri ta ɗauka tana faɗin Hamma cikin muryarsa ya ce, "Addata ina mitin ne ɗazu." Cikin jin daɗi ta ce, "Babu komai."
Dama tambayar ka zan yi, gidanka na Kaduna kana da kayan abinci ne? Cikin mamaki ya ce, menene ya faru? Adda Sadiya ta ce, to Hamma, ba can kace Muhibba za ta zauna ba kafin weekend? Cikin basarwa ya ce, idan ta amince ba? Da sauri ta ce, ta ce min ta amince Hamma. Baki ya riƙe kafin ya ce, addata. Da sauri ta katse shi da faɗin, haba Hamma na. Sai ta bashi dariya, sai da ya murmusa kafin ya ce, kin san ba girki na iya ba. Babu komai a cikin gidan nan banda kayan ti. Adda Sadiya ta ce, shikenan Hamma, ina neman izininka za mu fita kasuwa da my sister. Har ga Allah bai gane wacce take nufi ba, shi yasa ya ce, wace ce haka? Tana dariya ta ce, matarka mana Muhibba. Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, a dawo lafiya. Ta amsa da amin. Ya katse wayar cikin jin daɗi ta kira Mujahid bai ɗauka ba, sai ta bar masa saƙo. Muhibba na ɗakinta lokacin bata san maganar da suka yi ba. Zuwa kawai ta yi ta ce mata ta shirya za su fita, daga can za ta raka ta gidanta. Babu musu ta shirya, ita ta goya mata Nihat. Adda Sadiya ta tuƙa sa a motarta. Muhibba na gidan gaba bayan ta saka kayanta a gidan baya, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ga alert ya shigo wayar Sadiya. Tun kafin ta duba ta ga First Bank ne, kuma ta san wanda ke da amana da wannan bankin, Hamma ne. Sai da suka isa katon shagon provision da ke kan titin unguwar Rimi, ta buɗe saƙon ₦10,000 ne ya turo mata. Murmushi ta yi, shi yasa ta sha faɗa wa yaya Mujahid Muhibba ta musamman ce a wajen Hammanta. Siyayya Adda Sadiya ta yi na kayan abinci, shinkafa, kuskus, taliya, makaroni da kayan ɗanɗano kala-kala, komai dai sai da ta siya, har da su kwai da kayan shayi daidai misali. Daga nan suka shiga kasuwa ta siya mata kayan miya da vegetables, har da su doya da dankali sai da ta siya. Muhibba ta ce, Adda, doyar nan ta yi yawa fa. Duk da bata faɗa mata ba, jikinta ya bata nasu ne kayan abincin nan. Adda sai da ta biya kuɗin doyar suka bar wajen sanan ta ce, kina wasa ne? Ai best food ɗin Hamma ne doya. Ki sarrafa ta ta kowace siga, you are welcome. Muhibba ta yi dariya bata ce mata komai ba. Sai da suka gama duka siyayya sannan suka koma wajen motar su. But ɗin sai da ya cika har baya rafuwa, sai da suka ɗauki hanya ne Sadiya ke ce mata, na ƙara miki wasu kayan fa, na ga kamar baki zo da kaya da yawa ba. Muhibba ta tura baki kafin ta ce, Hammanki ne ya ja min, shine ya ce kala biyu ya ishe ni, ashe mugunta ce. Sadiya na ta dariya. Muhibba na lura da hanya, ganin su ƙofar wani ɗan madaidaicin gida mai bakin gate yasa ta ce, nan kuma wace unguwa ce Adda? Sadiya ta ce, unguwar sarki kenan. Nan gidan mijinki ne, gidan Hamma na Kaduna. Jinjina kai ta yi tana bin gidan da kallo. Har Adda ta danna horn sai kuma ta jawo wayarta tana faɗin, na manta gidan Hamma babu mai gadi. Sai dai abin mamaki sai ga wani inyamuri ya fito daga gidan ta gaban window ɗin gefen Adda Sadiya ya zo, sai ta buɗe cikin mamaki suka gaisa cikin harshen Turanci, ya tambaye ta daga ina. Ta ce bakin ogansa ne, sunanta Sadiya, kanwar mai gidan ce. Kusan inyamurai da rashin yarda, sai da ya koma gefe ya kira Saifuddin ya rattaba masa bayani, shi kuma ya ce ya bar su su shiga, sannan fa ya buɗe musu suka salala ciki. Adda sai masifa take tana faɗin, sai Hammayi ta ɗaukan inyamurai masu gadi, ka ji mutum sai ka ce wasu ɓarayi. Muhibba sai dariya take yi. Shi ɗin dai da Adda ke wa masifa shine ya kwashe musu siyayyan nasu zuwa cikin gida. Shi ma kamar na Zaria ne, falo ne da kicin da bedroom guda uku. Sai ta bayan kicin ɗin inda tanki yake da famfo. Sai dai gaba ɗaya ƙura ya yi yawa a gidan nan, duka ɗakunan suna buɗe ne. Ɗakinsa ne yake da gado da wardrobe. Ɗaya ɗakin kuma sai kafet da katifa a ƙasa, ɗayan kuma kafet ne kaɗai shimfiɗe a ɗakin. A falo suka samu suka yi sallar la'asar. Adda Sadiya ta taimaka mata suka zage suka gyara gidan nan gaba ɗaya, suka share shi suka yi mopping, suka fesa air freshener da suka samu a gidan. Ko da suka gama duk sun gaji saboda aikin fa da yawa. Suna gamawa suka koma gyaran kicin, shi kam sai da suka wanke shi domin duk yayi datti, suka goge ko ina, akwai gas cooker mai shida. Sai dai babu kayan amfanin girkin mata, Adda Sadiya ta ce za ta kawo mata nata kafin su siyi nasu. Sai da suka gama jera duka kayan da aka siyo a mahallinsu sannan Adda Sadiya ta koma gida ita kaɗai, ta zo wa da Muhibba da sabbin tukwane da robobi da kofuna da plate-plate da cokula da duk dai abin amfani, har da coolers masu kyau ta ɗauko mata. Sannan ta haɗo mata blender tunda tana da su guda uku. Sai ta ɗauko mata guda ɗaya, kaya fa ta ɗebo musu masu yawa har Muhibba na faɗin to ita fa. Adda Sadiya ta ce, ai tana da shi da yawa ne, don haka ta fara amfani da wannan kafin ta ƙaro nata. Da haka suka zage da aikin sakwara. Adda Sadiya ta ce za ta taya ta siyi kafin ta koma gida. Tare suka yi aikin, da ba don Adda Sadiya ba, da ba za ta iya ba. A ƙaramin turmin ƙarfe wanda Adda ta zo mata da shi ta daka sakwaran. Miyar kuma miyar alayyahu suka yi mai nama, sai suka haɗa lemon kankana, sai magariba suka gama aikin nan. Adda Sadiya ko sallah bata tsaya yi ba, ta ce sai ta je gida.
Muhibba ta yi ta yi ta ɗebi sakwarar nan amma ta ƙi. Gudu gudu sauri sauri suka yi sallama ta hau motar ta ta wuce. Ba ta so ya Mujahid ya dawo ba ta koma gida ba. Muhibba kuma sai ta shiga wanka. Bata takura masa ba, ɗakin da ke da katifa a ƙasa nan ta kai kayanta, ta shiga ta yi wanka ta sauya kaya zuwa doguwar rigar las na Adda Sadiya. Cif cif kuma suka yi a jikinta, kamar dama don ita aka yi kayan nan. Ta daidaici gabas ta tada sallah, da yake akwai wuta tunda suka zo haske ya gauraye ko ina. Tana nan zaune har aka kira sallar isha'i, abin da ya burge ta kenan akwai masallatai a kusa da su. Kuma kamar a cikin gidan ake yin sallar har jam'i ta bi su. Bayan ta idar ta kashe ɗaurinta, ta feshe jikinta da turare ta koma falo ta zauna ta kunna data, saƙonni na ta shigowa. Karfe 8:30 daidai ta ji ƙarar buɗe gate da shigowar mota. Gabanta ne ya faɗi, ko bata duba ba ta san mai gidan ne ya dawo. Ganin ta kasa samun nutsuwa ne yasa ta fara karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin ranta. Kafafunta har rawa suke yi saboda fargaba. Minti 5 tsakani aka buɗe ƙofar falon, ya sawo kansa ciki da irin salon tafiyarsa. Ba ma na biye da shi a baya ɗauke da wayoyinsa da tab ɗinsa. To sai dai me? Kamshin da ya ziyarci hancinsa shi ya saka masa wani ni'ima da karsashi, bai san lokacin da ya tsaya cak ba har yana limshe idanuwansa kafin ya buɗe su. Falon ya fara bi da kallo har zuwa lokacin da ya sauke idanuwansa a kanta. Tana zaune ne, ganin ya ganta yasa ta miƙe tsaye da sauri, kanta na ƙasa jikinta na rawa kaɗan. Ganinta kawai da yayi sai ya ji wani sanyi har sai da ya saukar da ajiyar zuciya, sai kuma ya ga falon yayi masa kyau fiye da koyaushe. Gaskiya ne da ake faɗin mace ita ce gida, idan ba ta gida, gida ya zama kango. Ko bai faɗa ba ya riga da ya sani Muhibba tana da muhimmanci a rayuwarsa. Yau kab bai yi wasa da sallah ba, kasalar da take riƙe shi ma yau bai ji ta ba. Cikin jami'i yayi sallah, sai kuma ya ji ya fi samun nutsuwa akan yayi ta shi kaɗai. Ba ƙaramin kunya zai ji ba duk ranar da Muhibba ta san komai a kansa, ta san bayan rauni akan ibada har da ta addini ma bai san shi yadda ya kamata ba. Sanin da yayi ba mana bayansa ya sa ya ƙi motsawa, sai kawai ya miƙa hannunsa. Ya san maganar sai ya ɗora masa wayoyinsa a saman hannunsa kafin ya sara masa ya juya ya fice daga falon, shi kuma ya fara taku zuwa cikin falon. Ya tuna yanzu yana hanya Mujahid ya kira shi yana mai masifar. Ya san ba zai zauna da matarsa ba, me yasa ya kawo ta Kaduna? Ga matarsa nan ai ta kai dare a waje, kuma ya san ya hana ta tuƙin dare. Bai biye masa ba ne saboda baya cikin mood ɗin a lokacin, amma shi kansa ya san duk cikin ƙannansa Adda ta daban ce. Tana damuwa da shi sosai kamar yadda take kulawa da kanta. Da farko yi yayi kamar bai ganta ba, ganin bata yi wani motsi ba, sai kawai ya kama hanyar ɗakinsa. Ciki ciki ya ji muryar ta na faɗin sannu da zuwa, kamar ba zai tsaya ba sai dai ya tsaya. Ya juyo ya kalli bayanta kafin ya ce thank you, da haka ya shige ɗakinsa. Sai da ta tabbatar ya shige sannan ta sauke numfashi ta koma ta zauna ta ci gaba da duba wayarta. Da anti da suke chatting tana tambayar ta ko tana lafiya yau bata shigo makaranta ba, sai ta sanar da ita bata gari ne ta yi tafiya, bata matsa mata ta ji inda ta je ba. Ta yi mata fatan dawowa lafiya. Uncle Hafiz sun yi magana, shi kirari ya fara yi mata da matar kwamishina girman ki ne. Tana dariya ta tambaye student ɗinta, ya ce ba ta da damuwa akwai teacher ɗin da ke kulawa da su. Chatin ne ya ɗauke mata hankali har bata san ta ɗauki lokaci mai tsawo ba, sai ta ji ƙamshin turarensa a kusa da ita sannan ta ɗago kanta suka haɗa ido, ya sauya kaya alamun yayi wanka, ya saka farar jallabiya. Kau da kanta ta yi a ranta tana faɗin, shi dai daga fari sai baƙi. Akwai ƙaramin fridge a falo nan ya isa ya buɗe ya ɗauko ruwa, sannan ya dawo ya samu kujerar mai zaman mutum ɗaya ya zauna. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sannan ya buɗe ruwan ya fara sha kaɗan-kaɗan. Ita kuma sai ta kasa danna wayar, ta koma ta lafe a saman kujera, jikinta na rawa, bai kalle ta ba ta ji ya ce, ya gidan? Sai da ta waiwayo ta kalle shi ta ga hankalinsa baya kanta, sannan ta maida ƙasa a hankali ta ce komai lafiya. Jinjina kai yayi kafin ya miƙe yana faɗin, addata ta kai dare ne kafin ta tafi. Gaban tebin bango ya isa ya kunna. Sannan ya ɗauko remote ɗinsa ya dawo ya zauna daidai lokacin Muhibba ke faɗin eh ana magariba ta tafi. Cikin mamaki ya kalle ta kafin ya maida hankalinsa kan sarrafa remote ɗin da yake yi yana neman tashar NTA zai kunna. Sai da ya saita inda yake so sannan ya kalle ta ƙasa-ƙasa kafin ya ce me ta tsayayi da ta kai dare haka? Dalilin haka ya sa mijinta ya kira ni yana neman zagi na kenan. Da mamaki ta ɗago tana kallon sa, kai ya gyaɗa mata yana faɗin eh mana ya kira ni yana ta yi min faɗa.
Sai jikinta ya yi sanyi, shi yasa Adda Sadiya ta ki tsayawa tana ta sauri. Allah sarki, Allah ya sa bata sha faɗa a kaina ba. Kanta na ƙasa ta ce, aiki ta taya ni, gidan duk yayi ƙora, sannan kuma muka yi girki tare da ita. Kai ya jinjina bai yi magana ba, sai ya ga ta ɗago wayarta tana faɗin, bari na kira ta, Allah ya sa ba matsala bace ta faru tsakaninsu ba. Binta yayi da kallo, ganin da gasken kira za ta yi, shi yasa ya ce mata no need. Tsayawa ta yi tana kallon sa, komawa ya jingina da kujera yana faɗin, wannan tsakanina da shi ne, saboda haka karki damu, ba abin damuwa ba ne. Ganin yadda ta yi ne yasa ya ƙara kallonta kafin ya ce okay. Sai ta ɗaga masa kai lokaci ɗaya tana sauke ajiyar zuciya. Saifuddin yunwa yake ji sosai, rabon da ya ci abinci tun shayin da ya sha da chips a office, gashi ta ce sun yi girki. Shi ma ya ji ƙamshin abin, amma Muhibba bai san manufarta ba, ta ki tashi ta kawo masa abincin, ko kuma ta yi masa tayi. Shi kuma ba zai iya tambayar ta ba gaskiya. Lokaci bayan lokaci yana kallon ta ta gefen idanu, tana zaune tana wasa da wayar hannunta, bai san ta kasa tashi ba ne ballantana ta kawo masa abincin. Tun yana fahimtar kallon da yake yi har ya ji ya gundure shi, sai ya miƙe zumbar kamar wanda aka tsikara. Ya tsaya kawai yana kallon kafet ɗin da ya malale falon. Ganin ya miƙe ne yasa ita ma ta miƙe, tana so ta yi magana amma ta kasa. Sai kawai ta ga ya juya da sauri, ta ce am, sai ya tsaya. Bai juyo ba alamun yana sauraron ta. Cikin rawar murya ta ce, abinci fa a kawo? In ta fahimta da kyau sai da ya saki ajiyar zuciya mai nauyi, sannan ya juyo. Bai ce mata komai ba, ya koma ya zauna, sai ita ma ta saki numfashi ta ajiye wayarta a saman hannun kujera, ta wuce kicin, ya bi ta da kallo har ta kulewa ganinsa. Wani irin murmushi ya saki a fili ya furta, Muhibbat kenan. Sosai ya ji sunan ya kwanta masa a ransa. Yana son ya ji yana kiranta da shi, amma kuma baya iyawa. Ba su taɓa ma samun zama kusa da juna ba sai a 'yan kwanakin nan. Yana zaune sai uban jera mai abinci take yi, da farko saman center table ta fara ɗorawa, sai ya ce ta sauke a ƙasa saboda babu dining a gidan. Ballantana kuma shi ya fi son cin abinci a ƙasa fiye da ko'ina, duk da yana da ƙarancin shekaru a lokacin ba zai manta ba, shi da Adda Sadiya da Ummi da Abbansa tare suke cin abinci a saman kafet. Lokacin suna gidansa a Barak, wannan ɗabi'ar bata sake shi ba har yau, ko a gidan Ummi ba kasafa yake cin abinci a saman dining ba. Har ruwa sai ta ajiye masa sannan ta koma gefe ta tsaya. Ɗagowa yayi ya kalle ta kafin ya ce thank you, sai ta ji daɗin maganar sa. Komai ƙanƙantar godiya in dai daga wajen miji ne tana da matuƙar daɗi da tasiri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.